Wasu kuma sukan kira shi da TikTok. To kun san dalilin da yasa wasu kan kira shi da TikTok? Su dai kafafen sada zumunta na zamani an ƙirƙire su domin sada zumunci da kuma tattauna mahimman batutuwa da kuma yadda za a inganta harkar kasuwanci. To sai dai a daidai lokacin da ƙasashen da suka ci gaba sukan yi amfani da waɗannan kafafen sada zumunta wurin inganta harkar kasuwancinsu da kuma taimakon kansu da kansu, a wasu ɓangarorin na ƙasarmu Najeriya su kuma akasin haka sukan amfani da shi, inda za ka hangi al'umma da dama kan yi amfani da shi wurin yaɗa bambaɗanci da kuma labarin ƙanzon kurege da zage-zage da kuma raye-raye. To ina dalilan hakan? Mun garzaya lungu da saƙo inda muka ji ta bakin wasu daga cikin masu amfani da waɗannan manhajoji.
Sunana Haya Jibrin, dan mutanen unguwan Bakatar na Gwarajuwar Igabi Local Government, Kaduna, Najeriya, amma dai mutane sun fi sani na da Yahaya Abu Doka Riga Cikin. Gaskiya abubuwan da na sani akan manhajar TikTok suna da yawa, domin duk abin da ka zo da shi TikTok akwai shi. Amma ni abu mafi jin daɗi da nake yi a TikTok shine duk malaman nan da nake jin wa'azinsu a fili, a rediyo da sauransu da nake jin labarinsu, ina haɗuwa da wa'azuzzukansu na faɗakarwa, kuma ina ciro shi ina sa shi a status ɗina. Wannan ni shine babban amfanin da nake yi ma TikTok. Duk abin da ka zo da shi akwai shi a TikTok. Idan ka zo da abin arziki ne akwai shi, zaka same shi. In ka zo da nishaɗi ne zaka same shi. In ka zo ɓarayin wannan masu raye-rayen ne, duk zaka gansu akwai su. Gaskiyar magana, wanda yake nima ina ɗaukan hakan a matsayin wanda ake abu ne wanda bai dace ba.
Sunana Ibrahim. Eh, ƙwarai ko ina amfani da yanar gizo. Eh to, shi TikTok dai wata kafa ce ta sadarwa kamar yadda irin su Facebook da WhatsApp suke. Tunda abu ne wanda za ka sa idan wata haja gare ka ta sayarwa za ka iya saka ɗorawa, ko kuma idan chatting ma kake so ka yi za ka iya yi a kan shi, da duk irin wasu abubuwa da kake so ka yi a kan shi za ka iya yi. Abu ne wanda ba wai an yi shi ba ne wai don mutane su yi kamar yadda Turawa suke amfani da shi. An yi shi ne wuri ne na kasuwanci, sannan wuri ne na tallata al'adu da abubuwa dai na ci gaba na sada zumunci da yawa. To amma sai mutanen wasu suke amfani da shi ta wata hanyar daban. Daidai da dai kowa yana amfani da shi ne daidai yanayin hankalin shi. Wannan da kaga suna raye-raye, su kalan hankalin su kenan, su a tunanin su irin abin da ya kamata su kenan akan wannan manhajar.
Sunana Lukman Abdullahi. Eh, a gaskiya ni ina amfani da TikTok ne ta ɓangaren yaɗa faɗakarwa, musamman abin da ya shafi malamanmu na addinai. Saboda wayancin abubuwan ni da nake wallafawa ko nake bi akan TikTok, ina bi ne akan faɗakarwa na manya-manyan malamanmu saboda mu ci gaba da yaɗa addininmu da faɗakarwa. To ni gaskiya ta wannan fannin na fi amfani da shafin TikTok.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci a jihar Kaduna.
Sunana Imam Musa Ibrahim Da'i. Ni ne Imam na chief na masallacin Ismail Ibrahim Masjid da ke Nasarawa Bypass, Kaduna. Wato ni kullum nukan mamaki ne idan aka ce wato na buɗe manhajan TikTok na ga yadda matasa 'yan mata, musamman zaware, ka ga su suka cika wannan sashen. Idan kana kallon musamman mu ɓangaren mu na baƙaƙe, za ga mataye ne da matasa wadda kaga babu tarbiyya, kusan su suka cika wannan manhajan. A wannan yasa kowa sai abin da yake so, ba mai ce mai kanzil. Sabanin sau kamar da kace, sabanin sauran ƙasashe wanda suka ci gaba, zaka suna amfani da manhajar TikTok ta wurin kawo wa kasansu ci gaba da al'ummarsu. Misali, ko a min ka kalli a baya bayan nan ma kawai abin da ya faru a ƙarƙashin yaƙin da ake gabatar tsakanin Isra'ila da Palestine, za ga in kana kallon manhajar TikTok ga waɗannan ƙasashen, za ga duk abin da suke nunawa ababen zai wato zai ainihin kawo musu ci gaba da kuma ƙoƙarin wato improving, ko in ce ƙoƙarin sanya abubuwan da suka sa a gaba na a ƙasashen su don su ga cewa abin da su sun cimma burinsa. Ta mu misali a Najeriya muna damuwa kala-kala, ga sunan hawa-hawa ba iyaka, amma wannan manhajan sai zama na kamar wani abu ne kawai na badala, wanda duk ma wanda kamar ni yanzu misali a matsayin imam, in an gana TikTok sai a ce a dama kana yi, wato dama kana yi kenan, ba wani abu ne wanda ya kamata ce ni ina yi ba, domin ba wani abu ne wanda masu mutunci suke yi ba. Wanda gaskiyar magana ba an buɗe wannan shafin ba ne dan wannan, domin abu shafi irin wannan Kaifi biyu ne. Akwai kaifin da zai aka amfani shi wurin ɗaukaka addininka, ɗaukaka al'ummarka, ɗaukaka ƙasarka da sauran manufofin da kake da su. Akwai ɓangare na biyu shine yadda za ka yi wato ɓangaren cin mutuncin mutane da kuma ainihin wato yin baɗala kai da kake so.
To masu kallo da saurare, kun ji yanda muka garzaya lungu da saƙo inda muka ji ta bakin al'umma mabambanta. A ƙarshe muka ji ta bakin ɗaya daga cikin malaman addini, kuma kun ji irin shawarwarin da ya ba da. To da fatan dai waɗanda ke amfani da kafafen sada zumunta za su yi amfani da shi wurin taimakon kansu da kansu, musamman wurin inganta harkan kasuwanci da kuma sada zumunta. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.